Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blow.
Tallafin noman alkama wanda Babban Bankin Najeriya wato CBN ta baiwa jihohi 16 a faɗin Najeriya, an bayar da shi ne da zimmar ƙara ƙarfafa manoman alkama domin faɗaɗa wannan sana'ar tasu da kuma samar da wadataccen abinci ga ɗaukacin yankunan arewacin Najeriya. Jihar Zamfara na daga cikin jihohi 16 da suka amfana da wannan tallafin, wanda karo na farko Babban Bankin Najeriya ya bijiro da shi a wannan jihar, da kuma ƙudurin tallafawa manoma 'yan asalin jihar Zamfara su kimanin 35,000. Abdulhafiz Abdullahi Alkali shine babban jami'i mai kula da wannan shirin na ƙungiyar masu noman alkama a jihar Zamfara. Ya kuma yi ƙarin haske akan asali da kuma tarihin soma wannan tsarin a jihar Zamfara.
Da farko an samo wannan tallafi ne daga Babban Bankin Najeriya, the Central Bank of Nigeria, daga hannun shugabanmu National President Alhaji Dr. Salim Sale Muhammad zuwa 16 state da muke da su a faɗin Najeriya. So duk dai abin da ke nan ƙoƙarin su ne, ƙoƙarin shi ne da tare da mu da kuma sauran mutanen da muke tare da su waɗanda ake tafiya da su a cikin wannan ƙungiya ta Wheat Farmers Association of Nigeria.
To sai dai la'akari da cewa wannan shine karo na farko da aka soma wannan shirin a jihar ta Zamfara. Shirin ya zaɓi ƙananan hukumomin Gumi, Anka, Talatan Mafara da Bakura da kuma wani yanki na Gusau domin soma gwaji. A zuwa yanzu an samu nasarar tallafawa kimanin manoma 5,000 wayanda suka amfana da wannan shirin na Babban Bankin Najeriya a jihar Zamfara. Jami'in shirin Abdulhafiz Abdullahi Alkali ya kuma ce ana shirin ƙara ƙananan hukumomin su zama 10 a shirin noman alkama wanda za a yi na damana a jihar Zamfara.
Muna da kusan target na 35,000 farmers the whole Zamfara State, saboda jihar Zamfara Allah ya albarkace ta da ƙasan noma. A duk arewa inda za ka yi ko za ka ji labari ana noma, ko birnin Kebbi da ake cewa ana noman shinkafa wanda kawai Zamfara ke yi, aƙalla in ka je birnin Kebbi za ka ga cewa na birnin Kebbi da ake ta cewa ana noman shinkafa nan ana mi, za ka ga 50% ne na jihar Zamfara. So haka ko a issue na noman alkama, idan ka zo za ka ga Zamfara State irin Gumi kawai muna da arable kusan hekta 150,000, wanda Gumi kawai na iya ciyar da arewacin Najeriya idan za a ce a yi shuka alkama ko shinkafa ko wani abu. Talk less of muna da wurare a jihar Zamfara waɗanda wurare ne waɗanda ake noman rani wurare daban-daban a cikin local government 14 da muke da su. So ganin haka ne yasa an ka ba mu wannan number ɗin cewa mu noma hekta 35,000, amma daga ƙarshe Allah bai nufa ba, bai yarda ba, a local government biyar. Muka fara da Gumi, Talatan Mafara, Bakura da Maradun, sai muka sa Gusau nan Hayin Dam. So su ma mun sa su ciki da duban da cewa mutane ne waɗanda suke noma iri daban-daban kuma suna da sha'awar su ma su yi noman rani na alkama na wannan lokaci, don shi sa aka sa su a ciki. Amma kowace local government da ka sani tana ciki, bin dai kawai cewa bari mu yi pilot program ya sa muka fara da waɗannan local government ɗin guda biyar. Amma yanzu muna nan muna ta tunanin za mu yi expanding zuwa ga mu ƙara koda local government biyar daga ciki idan wani next program ɗin ya zo, insha Allah.
Abdulhafiz Abdullahi Alkali ya ce zuwa yanzu an samu nasarar noma kadada wato hekta 5,000 na alkama a waɗannan yankunan da aka zaɓa na ƙananan hukumomi guda biyar. Ya kuma ce la'akari da yadda yabanya ta yi kyau, ana sa ran samun miliyoyin tons na abincin alkama.
wanda zai iya ciyar da ɗaukacin arewacin Najeriya.
Kila ka zagaya gonakinmu da muke da su a cikin faɗin jihar Zamfara, ka ga yadda manoma suka anshi alkama, suke ta farin ciki, kuma suka noma abin da aka ba su. So tari suna jiran ma addition of akalla wannan program ɗin ya zo, domin wani mai gona ɗaya ya gyara biyu, wani ya gyara uku. Saboda alkama yanzu ta riga da ta zama cash crop, wanda duniya yanzu ka sani cikin neman alkama ma ake. Ita alkama ɗin nan abinci ce kuma magani ce, ana sarrafa ta iya zuwa abubuwa daban-daban waɗanda harkoki ne na masarufin rayuwa da sauran abubuwa. Kuma kamar yadda ka sani, muna alfahari da irin nasarorin da aka samu. Yau idan ka je Gusau Hayin Dam, za ka ga aƙalla alkama ga ta nan birjit, wanda yake cewa da mutane ba su noman ita alkama ɗin nan, ba su ma san da wani shiri ko wani program da ake ce ma noman rani na alkama ba. Da suna yin tattasai ne da albasa da sauransu. Duba da yanzu ita alkamar ta zo, za ka ga cewa yanzu idan ka wanda ma bai kama, wanda yake tunanin cewa bai da halin da zai iya samun alkama ya amin nan dama ya noman rani, mutane da dama sun samu dama sun shiga noman ranin nan, an engaging ɗinsu. Za ka ga wani gona, za ka iya ganin yaro 10, yaro 20, yaro kaza suna zuwa suna aikin leburanci a waɗannan gonaki, wanda yawanci matasa sun koma ga harkar noman nan, sun daina zaman anguwa, sun daina zaman inuwa, sun daina yawon banza, yawon maula da sauransu. To mu kanmu kowanne aka tsaya, alhamdulillah, domin mun yi engaging a lot of youth akan harkar noman alkama. Kuma manoman ita alkama ɗin nan yanzu ba wai da ana cewa a'a, dole sai Alhaji wane ba ko sai sarkin noma wane ba. A'a, yanzu matasa waɗanda za ga wani ya yanki hekta nawa ya ji ya engaging, aƙalla suna da yawa, wallahi ba mu san iyakarsu ba. But local government biyar ɗin nan da nake gaya maka, kusan 70% na manomanmu duka matasa ne waɗanda they are graduate, ba su samu aikin gwamnati ba, kuma sun ɗan fara wasu sana'o'i, amma harkokin yau da kullum tasa abubuwa sun tsaya. Da an ka shigo da program ɗin nan na alkama ƙarƙashin sun Babban Bankin Najeriya, Central Bank of Nigeria, matasa suka duƙufa, suka dage, suka shiga, suka samu wannan tallafi. Su ma yanzu sun zama abin alfaharinmu, mun zama abin alfaharinsu, wanda a koda yaushe in muka haɗu muna jin daɗin yanda suke, suna jin daɗin irin tallafin da muka yi ƙoƙari aka anso aka ba su, har suka kawo irin wannan lokaci da muke tunanin insha Allahu rabbi nan da sati 2 za mu yi harvesting tare da su, mu zo mu zauna mu farin ciki, mu murna akan irin tallafin da ya shigo mana a cikin jihar Zamfara na Babban Bankin Najeriya a ƙarƙashin shugaba President Muhammadu Buhari. Mutane gaskiya da dama, ko in ce matasa, sun yi farin ciki, kuma mu kanmu mun yi farin ciki. Ko ana aka tsaya, alhamdulillahi, masha Allah.
Wasu daga cikin manoman alkamar da suka amfana da wannan tallafin na Babban Bankin Najeriya su yi tsokaci akan tasirin wannan shirin da kuma alfanun da wannan shirin zai haifar.
A gaskiya fi sabilillahi, lokacin da an ka zo ana neman mutanen masu noman alkama, already mu muna yin ta tun farko. Amma gaskiya da an ka ce za mu samu tallafi daga ƙungiyar Central Bank, sai muka zo muka samu mutane da dama har sun aza ƙarya ta, sai gashi mutane an zo da kaya komi ƙasa da taki da magani da sauransu an ka ba mu, kuma mun ka je mun gyara wurare da sauransu, muna nan muna yi. Aƙalla ni shugaban wata ƙungiya ta, kuma duk akasari waɗanda a cikin ƙungiya ta wallahi suna nan suna noma nan kuma sun ji daɗi. Na gamsu ƙwarai da gaske, saboda mu gaskiya akwai ƙungiyoyi da dama waɗanda aka yi nan ne ga wajajen ga, akwai Apex, akwai Rafan, akwai menene da sauransu. Amma gaskiya wanga shiri na noman alkamar rani gaskiya domin gamsuwa da shi. To a gaskiya ko shi muna muke mu ƙungiyar mu, mutane da yawa suna cewa gaskiya chairman, mun ji daɗin wanga shiri, saboda suna da wurare masu kyau, kuma inda duk kuka zo za ku ga alkamomin su lahiya limi. Suka ce su Allah shi ƙara amfanin wanga tallafi da bankin Najeriya ya zo mana da su, don saboda ba su taɓa samun tallafi ba ko bashi mai inganci irin wannan.
Alhamdulillahi, mun gode ma Allah, mun gode ma gwamnatin shugaba Buhari da ta tallafa mana, ta ba mu iri, aka ba mu taki, aka ba mu magunguna da sauransu, muka yi noman alkama kamar yadda muka saba. Ko da gwamnati mu ko ba da gwamnati ba, muna noman alkama. Alhamdulillahi, bana shugaba Buhari ya ce yana son a yi noman alkama, kuma ya ba mu iri, kuma mun yi, gashi an gani, ba wai ƙarya ce ba.
Kowa ce ba gaskiya ne ba, to a taho a gani. Yanzu zaman da ake, muna nan cikin ɗaya daga cikin yankunan da an kai noman alkama na DS a cikin Tungan Miya, ƙauyen Tungan Miya a cikin Talata Mafara Local Government. Manomanmu sun fito sun amsa kiran Shugaba Buhari, sun yi noman alkama kuma sun gode ƙwarai.
Alhamdulillahi, wannan tallafi da banki ya bayar ya yi tasiri sosai da sosai ga manoman Zamfara. A abin da mun karbu da yi kowa sannan Talatan Mafara ko wataƙila ma Zamfara, rabonmu da mu noman alkama wataƙila mun yi shekara 30 da mu zo mu yi irin wannan noma na alkama. Amma cikin hukuncin Allah, babban banki da hangen shugaban ƙasa na cewa ya kamata maƙudan kuɗin da ake kashewa ana shigowa da alkama a Najeriya gaba ɗaya, yana buƙatar Najeriya ta ci gaba da noma makanta alkama, a yi maganin shigowa da ita ana kashe maƙudan kuɗin Najeriya ga alkama. Ya idan ba wannan tallafi, manoman ba za su yi noman ba. Idan babu wannan tallafin, manomin ba za su yi noman ba, don manoman ba su iya. Abin da ya bamu a matsayin tallafi, ya bamu taki, ya bamu yuriya buhu 6, ya bamu NPK buhu 4, ya bamu iri, ya bamu injimi, ya bamu magani.
Manoma gaskiya mu dai namu ɓangare, to alhamdulillah, ya yi mana tasiri gwargwado, don tasirin da ya mana ya ɗan ƙara hazzaka mu wajen mu ƙara bunƙasa noman rani. Muna noman damana gwargwadon hali, amma gaskiya shi na ranin, in ba dan da irin wanga tallafin ba, ko muna son mu yi shi, gaskiya ba shi wa gare mu, saboda mafi yawan mu wasu ba su da injimin makka, wasu kuma ba su da rojin. To kuma sai gashi yanzu Allah ya sa an samu gudunmawa ta injimin makka da kuma abin gaɗin roji na noma. Ka san shi al'amari in yawa wani daɗi biwa wani daɗi. Mu dai gaskiya alhamdulillah, ga wanda ya zaka, to mu mun gamsu, saboda kaga ba a cewa an game kowa da abin rabo.
Alhamdulillah, da yake na amfana da dangane da shi wannan al'amari na noman alkama. Mun san an ɗora an fara yin shi tun farkon fara ekoki, tun muna 'yan yara, amma daidai wannan lokaci ba a sake yi ba, sai dai mu ci gaba da noman shinkafa, masara, dankali. Sai ya zan daga baya ne yanzu aka zo an ka dawo da wannan ƙoƙarin son ci gaba abin da shahin na ɓangaren noman alkama. Alhamdulillah, mun ji daɗi da Allah Ta'ala ya ƙaddare mu da dawowa da wannan domin samun hanyoyin da za mu samu alkama ba tare da an je wasu wurare an nemo ta ba. Saboda haka ina farin ciki kuma ina ƙoƙarin ganin cewa insha Allah fa'idodin da za mu samu ga irin yadda muka tunanin wahalar nomanta, muka ga cewa lalle abin nan yana da sauƙi sosan gaske. Saboda wannan, in ba don da tallafi ba, irin wannan alkama ɗin ko ganin ta ba za mu yi ba, don ba irin wadda muka saba aiki da ita ba ce, ko ba gaskiya ba? To tallafi da aka kawo shi, saboda tallafi na sa aka kawo mana wannan iri wanda muka sa muka tabbatar da cewa yana da bambanci da irin wanda muka saba da shi. Kuma alhamdulillah mun ga ci gaba daidai lokacin da muka sa ta, duk da akwai matsalolin ƙurewar lokaci wajen ba mu kayayyakin, kuma alhamdulillah ga ta kuma ga dukkan alama yanzu mun ga akwai nasarori cikin al'amarin.
To sai dai sun ce duk shiri irin wannan ba zai rasa ƙalubale da kuma matsaloli da za a iya fuskanta ba. Sun kuma yi kira da ba da shawarwari ga Babban Bankin Najeriya akan yadda za a yi a inganta wannan shirin domin amfanar da manoman jihar Zamfara.
Abin da muka roƙo ga Babban Bankin Najeriya CBN, muna roƙon tallafin da an ka bamu na wanga noman na rani, muna roƙon ga damuna a lunka mana shi. Domin manoma ne duk mu yankin mu, duk yankin mu na Zamfara, mahi akasarin mu duk manoma ne. Kuma idan aka to da wannan tsari noman alkama ga damuna, gaskiyar magana za mu ci da ƙasar mu, kuma za mu ba da mamaki ga duk wani manomin alkama na ƙasar ga. Kun ga dai alkama da idan ku kun gani, kun ga da alkama take da idan kun gani. Duk inda kun ka zagaya wannan karkara haka za ku ga alkama. Alkama tana kyau kuma tana tashi kuma tana yadda ya kamata. Abin da muke roƙo dai, Ubangiji Allah ka sa ta yi mana aiki, Allah ka sa mata albarka. Amma tabbas hakika mu mun ga amfani, mun ga ci gaba ga wannan noman na alkama. Muna roƙon CBN idan lokaci yayi, kayan da an ka bamu yanzu a lunka mana, insha Allahu noman mu zai ci gaba kuma noman mu zai lunka.
Abin da ake kiran mu shine idan za a yi wannan shiri baɗi, to ya kamata tun cikin watan 10 a fara shirye-shirye, ko da watan 11 kai an gama komi da komi, an ba da iri, an ba da komi da komi suna ga hannun manoma. 15 ga watan 11 sai a fara Shuka. Ko da yake bana an riga an fara, ba a fara ba ma sai cikin watan 12, har sai 15 ga watan 12 ma an ka fara, wanda yana ɗaya daga cikin lattin da an kai. To muna son baɗi idan Allah ya kai mana rai a fara shirin ga tun cikin lokaci, ko da watan 12 kai sai magana yankan alkama insha Allahu. Alhamdulillahi, mun gode.
To, kiran da za ni wa banki na Najeriya ya kai kusan kashi uku. Na farko, idan zai baka ma manoma tallafi, to ya san ɓangaren da ya kamata ya bai da tallafin nan. Kada ya ce ya bai da shi ɓangaren 'yan kasuwa ko majibanta ne. Ya diba manoma wadda abin da zai kawo gare su, sai a baka da tallafin kuma sai ya liƙe bai da kawo ga manoman ba. Mu ba mu da wata sana'a bancin noma, sai in ka daure ka ɗan yi karatu, amma dai mahi yawan manoma nan mun kahi. Don haka ina kira gare shi, in ya tashi bai da tallafin nan, to ya ƙoƙarta ya san hanyar zai bakai da shi don ya unhwana ga manoma. Su kuma kiran da za ni wa 'yan uwana manoma, su gaugauta cewa duk wanda ya san tallafin nan ya bigi hannu ne, to ya san ba kyauta aka bashi ba. Ya noma bisa ga tsakani ne da Allah gwargwadon hali. In Allah ya sa an umfana, to ya bai da amfanin da an ka samu. Idan ba a umfana ba, an san abu ne daga Allah, ba shi ya haye kayan ba, bai noma ba. Don haka ina kira ga manoma 'yan uwana su san cewa abun nan an bai ne tallafi, ba an bai ne don a aje gida a ci ba.
Kiran da nake yi ta ɓangaren babban bankin Najeriya, muna da buƙata da idan za a ba mu kayayyaki waɗanda suka shafi wannan, a babba mu shi ƙorarren lokaci. Domin ba da shi ƙorarren lokaci daidai lokacin da ya kamata a ba mu shi mu ci gaba, shi yasa ba a baya har ta kawo daidai wannan lokacin da ta ebo zahi. Amma da an ba mu shi daidai lokacin da aka ambata, da yanzu ma kusan a ce mun girbe abin da mun kasa, an ebe amfanin abu. To shi yasa yanzu har bisa ga yanzu ina ƙoƙarin kira ga babban bankin CBN, idan za su ba da shi ɓangaren abin da ya shafi noman damana, to a yi ƙoƙari a ba da shi cikin lokaci, kuma a ba da kayan nan kammalallun su, ba a ba da ɓangare ba, bai zan ba a ba da ɓangare ba, ya zan ka sa wani abu kuma ka tsaya jiran wani abu. Ɓangaren manoma 'yan uwana waɗanda suka samu amfani ta wannan tallafi, akwai buƙatar mutum ya san cewa lokacin da aka bashi abun nan, sai da aka zo da fom ya cika, alƙawali ne cewa idan an ka baka bashi ne za ka biya. Ba za a baka ba da sunan za ka noma ka je ka gida ka ajiye, ko ka zo ka sai kai kasuwanci, ko ka sai ka biya buƙatarka. Idan aka baka ka noma, idan ka noma za ka samu fa'ida abu nan idan kai tsakaninka da Allah, don Allah za ka yi kuma za ka samu, kuma za ka biya bashin kuma ka fa'idanta. Kuma wannan shi zai sa wata rana idan muka buƙaci a ba mu, to za a ji cewa lalle an ba mutane sun yi kuma za a ba su. Idan ka yi ƙoƙari kan noma, to insha Allah za ka samu. In har wata jarabawa ta biyo, to wannan daga Allah ne, ko ta kowane fanni, ta noma, ta kasuwanci, ta kowane fanni ɓangaren abin da shafi hulɗa, jarabawa na iya zuwa daga Allah.
Dangane da matakan da aka ɗauka domin tabbatar da cewa an karɓo kuɗaɗen da aka bayyana tallafi ƙarshen noman wannan alkamar, babban jami'in shirin a jihar Zamfara, Abdulhafiz Abdullahi Alƙali, ya ce ƙungiyar ta ɗauki matakai masu inganci wanda tabbas za su karɓo dukkanin tallafin a maida babban bankin Najeriya domin sake juya a kuma baiwa wasu nau'in manoman su amfana a jihar Zamfara.
Gaskiya akwai hanyoyin da mun ka bi waɗanda yake cewa idan aka ce an ba mutum bashi, so ya tabbata koko ya sani cewa bashi ne an ka bashi. Misali, yanzu an baka bashin ₦100,000 ka je kai noman alkama, akalla muna tunanin cewa za ka noma alkaman nan, ba wai muna son mu anshi kuɗi ba ne daga wurinka ba, muna so mu anshi ita alkaman nan, domin mi alkama aka ce a shuka, kuma alkaman nan da ita ce ake biyan bashi. So kaga mun sa wannan tsari cikin wani abu da muke ce ma clusters. Clusters head da local government coordinators su ne waɗanda suke muna kula da gonaki da kuma su manoma in particular. Wanda ke cewa su clusters head ɗin nan su suka san manoman nan, kuma mun yarjejeniya da su, mun tsara yadda ya kamata a biya bashin nan, kuma sun gaya mana ga hanyoyin da ya kamata mu bi mu kamar idan muna so mu succeeding ga waɗannan al'amura, kuma mun bi, kuma insha Allah rabbi muna ganin haske akan biyan bashin nan. Saboda me? Zamfara State, mutanen da ko in ce manomanmu na jihar Zamfara mutane ne masu cika alkawali, mutane ne masu amana, mutane ne sun kasan ya kamata.
Mutane ne waɗanda suke jiran irin wannan program ɗin in ya zo su ga ya za su yi su anshe shi, kuma su tallafi al'ummarsu, kuma su taimaki kansu, su taimaki 'yan uwansu, kuma su tara abin da aka ba su domin su samu su biya Babban Bankin Najeriya bashi, domin wasu da ba su samu ba su samu, wasu na gaba da ke nema su ma in sun yi applying su samu. Misali, duk wanda ya sa muka samu ya taimaka ya biya wannan bashin, akalla in kayi hekta 1 ne, to kana iya samun har hekta 3, domin an yarda da kai kuma an tabbatar da cewa kai mai son ci gaban jihar Zamfara ne da Najeriya baki ɗaya. Wasu kuma idan ta biyo ta irin haka na wani zai ce ko da bashi ne aka bashi, zai tunanin cewa ai bashi ko nawa ne, ko na gwamnati ne ko na individual ko nawa, misali biyan bashin na alheri ne a gare shi. Mun kwasa mun tai ga hukuma ko wani shugaba wanda zai zauna tsakaninmu da manoman nan domin su biya bashi. Muna kyautata zaton insha Allahu rabbi manoman jihar Zamfara za su biya abin da anka ba su, za su kuma nemi abin da suke so su ƙara shukawa wani lokaci idan Allah ya kai mana rai. Eh, alhamdulillah, gaskiya matakan da muka ɗauka na biyan bashi ga manoma sun tabbatar mana, sun ba mu assurance 100% cewa za su biya bashi. In ma akwai addition da muke nema, to su da menene, they are ready to su ƙara mana wannan support ɗin insha Allahu rabbi.
Dangane da samar da ingantacciyar kasuwa ga manoman alkama domin ribanta abin da za su noma, Abdulhafiz Abdullahi Alkali ya ce kada manoman jihar Zamfara su yi fargaba, domin an yi tanadi na musamman domin sama musu kasuwa mai inganci wadda kuma za su sai da alkamarsu da farashi mai inganci.
Yanzu in ka duba last year nawa muka sayi alkama, mun sayi ta akan 17,000 muka fara har ta kai 18, 19, ta rufe dai 23. So at this time yanzu in ka bincika kasuwa abin da take a yau tana buhu yana, I mean, 100 kg za ka iya sayen shi kusan naira 40,000, yanzu har ta kai kusan 45,000. So to mu harka, I mean, mu a wurinmu Wheat Farmers Association muna so mu sa farashin da manomi zai ji cewa lallai lallai an sai abin shi da daraja, kuma gobe zai ƙara ba shi ƙarfin gwiwa wanda zai ƙara zuwa ya shuka alkama, domin ya san in ya noma ta ba zai yi asara ba. Kuma akwai off-takers waɗanda yanzu they are ready, akalla ko da ta kai 50,000 ne, yanzu they are ready to take wannan alkama ɗin. Yanzu an daina noma alkama a Najeriya ko a jihar Zamfara a bar manomi da shi, ko kuma manomi a ce ya koma ya ci abin shi, ko kuma a ce a'a, abu guda za a yi da ita na alkaki ko wani abu. A'a, yanzu akwai off-takers waɗanda they are ready to offtake ko how many metric ton muka samu a jihar Zamfara. Wannan bai da matsala insha Allahu rabbi wurin ita sayan alkama ɗin wurin manomanmu insha Allahu rabbi.
Ya zuwa yanzu dai ita wannan ƙungiyar ta manoman alkama ta jihar Zamfara ta fara shiri na fara ɗaukar sunayen manoman da za su amfana ga tsarin shirin noman alkama na damana da za a soma nan gaba kaɗan.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder